Ne ki kalli mijinki, ki kalli yanayin da yake ciki. Ki zama mai lura ƙwarai da gaske da ganin yadda za ki fitar da za ki cimma buƙatunki da kuma yadda za ki iya alaƙanta buƙatarki da buƙatar mijinki. Da yawan mutane, ba iya mata ba, suna karyewa gurin neman haƙƙinsu saboda sun damu da rayuwarsu ne. Wata da ta damu kan mijinta ya fita ya zance, ba tana kiyaye tana zargin mijinta zai yi zina ko wani abu dan ya saɓa wa Allah ba ne. Damuwarta kada ya yi aure ta zo matar ta dame ta. Ba ma damuwa da abubuwan Allah. Akwai matar da ta taɓa faɗan maganar da sai da muka zauna. Cewa take wai da kishiyar gida gara ta waje.
Gara ta waje da yake sha-sha-sha ce.
Ma'ana wai da ya auri mata da za ta ɓata mar rai, wai gara ya je ya ɓata wa Allah, ya saɓa dokokin Allah.
Gara ya je waje ya gani ƙazantar da ido bai gani ba.
Eh.
Wai tsafta ce.
To yaushe kike sa ran Allah zai taimake ki? Lallai masu hikima suna mai da abubuwansu ga Allah ne bisa tabbaci da suke da shi cewar duk wanda ya jingina abinsa da Allah, Allah baya tozarta shi. Amma masu gwaranci suna raba buƙatarsu da buƙatar Allah, sai ya zama ba sa iya kaiwa ga abin da suke so. Saboda haka daga cikin abubuwan da zaki shine wannan yanayin da muke ciki. Akwai matar da muka tattauna da ita yanayin da ake ciki. Mijinta Anty Lami yana fushi, dan mu kira kare da sunansa na gaskiya, har zaginta yake idan an samu saɓani. Ga kuma babu abubuwan buƙata na yau da gobe. Sai muka tattauna da ita muka ce da ya kuke, da ta faɗi wani rayuwa mai alheri, rayuwa mai daɗi ta faɗa sanda abubuwa ba su cakuɗe ba. Kuma mutum ta ce mai tausayi da faran-faran da raha da komai. Na ce to kin ga waccan ce ɗabi'arsa ta gaskiya. Wannan yanayin da ya shiga ne ya canja masa ɗabi'a. Da muka bibiya da ita tun daga sanda ya fita daga ƙofar gida har ya dawo, ba wani guri da ake zaton za a tausaya mar ko za a girmama shi ko za a mutunta shi.
Sai ya zo gida.
An jarabe shi da ƙasƙantacciyar rayuwar da maƙocinsa na jikin gidansa tallafa mar yake.
Ƙasƙantacciyar rayuwa.
Na ce to ina zai kai wannan fushin da damuwa?
Sosai.
Wata ta ce ni nake taimakawa amma sai ya zo yana cin mutunci. Na ce mata kin zaci ɗan halal yana karɓar ƙasƙanci ne? Ai wani sanda wanda akwai ‘yar uwarmu da ta tashi, Allah ya jarabe ta can da daɗewa. Allah ya jarabe ta da mutuwan miji. Da aka je ko aure ko miji ba zan iya tunawa ba. Ko miji ya ta zama dai batta da aure ga 'ya'ya. Idan ka taimaka mata da wani abu kuka take. Ba wai na jin daɗi ba. Ta ga ni da da ake kawo matsaloli in taimaka wa mutane.
Na eh, za ta tuno da kanta.
Yau ga yadda Allah ya da ni.
Yau ni ce.
To shi ma wataran miji ki kula mace, wataran yanayi na rayuwa in ya canja, mai taimakonsa ma zai iya jin haushinsa saboda takaici da damuwa. Yanzu ni da ina gadara, yara za su durƙusa su yi minti 30 suna jiran in tashi daga bacci. Ana jiran in zo in ba da kuɗi, ana jiran na zo na tafi, yanzu ni zan zo ban san me aka girka ba.
Ƙwarai a gida.
Ni zan zo sai abin da aka samu.
Baka san me ake ciki ba ma.
Akwai matar da muka yi da ita ta ce wallahi in ta sa mijinta abinci, in ya cokali ɗaya ya biyu na uku kuka yake sa, kuma ba zai ci abincin ba.
Rayuwa.
Ya ga shi ne yau mace za ta ciyar da shi.
Takaici. Ba shi.
To wani bai fito fili ya faɗi haka ba, amma ki lura da damuwar wanda ya rasa abu.